Assalamu alaikum. To a yau za mu yi magana ne akan yadda ya kamata mutane su ringa saving ɗin password ɗinsu. Za ku ga wasu in sun tashi saving ɗin password za su sa sunansu, sunan mamansu, sunan babansu ko sunan matansu ko karensu ko wani abu ko number gidansu ko number waya ko kuma date of birth. So su masu hacking ɗin wannan account, masu hacking ɗin account ɗin mutane, da sun zo abu na farko da suke fara amfani da shi kenan, za su yi ta trying ɗin waɗannan abubuwan har su zo su dace. Sannan kuma ba a son ko ina ka zo ka ringa sa password iri ɗaya. Kamar yanzu misali ka zo Facebook ka sa 1234 Nigeria, ka zo email ɗinka shine password, TikTok ɗinka shine password, a Instagram, Twitter, ko ina duk wani abu da kake amfani da shi ne password. In za ka sa password ya kamata ka ringa haɗa capital letters, wato manyan kalmomi, small letters ƙananan kalmomi, numbers su ma ka sa har da su, sannan kuma ka sa special characters irin su star, plus, wasu dai symbols haka ka haɗa password ɗinka. Yanzu.